Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya dube ka, ya faranta maka, ya jaddada wa Hajiya Rahama da magabatanmu baki ɗaya. Amin. An ramma Malam Sa'id, Allah ya inganta masa lafiya, ya biya bukatu baki ɗaya. Amin. Malam, idan mutum zai yi sallah da iyalansa kuma namiji ɗaya ne, shin za su jeru ne mazan kamar jam'in mutum biyu, ko kuma shi namijin zai tsaya a bayan liman sannan matan su yi sahu a bayansa ne? Allah ya saka ma da aljanna, amin. Idan maza biyu ne, namiji da shi da wani da kuma iyalinsa, matarsa, shi namijin da mazan biyu, shi limamin zai tsaya a hagun a ɗaya namijin, za su yi sahu ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallar jam'i tare da Ibn Abbas, ya sa shi a damansa, suka yi sallar tare, ita kuma matar sai ta tsaya a baya. Ɗaya daga cikin surorin sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da Anas ibn Malik da Ummu Sulaim a haka ya zo, shi Anas shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Sulaim kuma tana bayan su. Saboda haka haka ya kamata a yi. Sannan ya ce, tambaya ta biyu, malam, idan mutum ne ya je Spain kuma yana so ya biya umara, malam, a ina zai ɗau harama? Wanda ya je Spain, idan daga Spain ɗin ya tafi zuwa Jidda, kamata ya yi, tun da yawanci duk jirage yanzu suna nuna map inda jirgi yake, kusan duk jirage, saboda haka suna gani daidai inda kake. Idan kuka shigo cikin Bahar Maliya, kamata ya daga can in ka iya ka sanya ihraminka, in kuma baka iya sanya ihramin daga can ba, a cikin jirgi din, a cikin jirgin sai ka cire kayanka ka sanya ihraminka. Idan kana kallon map ɗin, yawancin waɗansu jirage waɗanda suke na ƙasashen musulmi suna sanarwa in aka zo daidai wajen da za a ɗauki ihrami. Da yawa suna sanarwa, amma da waɗansu kuma ba sa sanarwa. To in ba sa sanarwa, ga alama nan kana gani daga kun shigo Bahar Maliya, Red Sea, kuna shigo Bahar Maliya, Red Sea, daga kun zo tsakiyar, ana zuwa tsakiyar, to nan in kai kardado daga tsakiyar Red Sea, gabanin gab da za ku zo daidai miƙati ne, musamman idan ka taho ta yamma direct. Amma daga Spain da yake ba ta yamma za ka taho ba, ta arewa maso yamma za ka taho. To ita ma dai idan kuka shigo Bahar Maliya ɗin, kaga kun yi kusan rabi inda kake tsakaninsa da Jidda, in ka ga, tunda ai za ka ga hatta hoton Bahar Maliya ɗin, in ya zo daidai tsakiya sai kai harama, sai kai nafila ka, kana zaune akan kujera, sai kai nafila, sannan sai kai labbaika Allahumma labbaika umra a lokacin. Idan kuma ma kana shakka, daga kun shigo Bahar Maliya ɗin ka yi, tunda babu laifi kai ihrami kafin miƙati. Kai ihrami kafin miƙati babu laifi. Domin daga cikin sahabbai an samu wanda suka yi ihrami daga Baitul Maqdis ma. To da haka babu laifi idan kai, amma kar ka ce zaka bari har sai an je Jidda, saboda bisa sahihin magana Jidda ba miƙati ba ce.
Airport ɗin garin mutum.
Na'am.
Airport ɗin garin mutum zai iya sa kaya?
Za ka iya sa kayan daga airport ɗin Kano. Ba a ganin yawanci 'yan Turkiya, 'yan Pakistan duk haka suke shiga jirgi da ihrami, tun daga airport ɗin garin su suke sawa. Mu ne dai gaskiya nan ba mu saba ba, kuma babu laifi ɗin ka ji daɗin zama cikin tufafinka kafin ka shiga cikin ƙangin ihrami ɗin, babu laifi. Idan ba ka da ihrami da za ka sanya, fatuwar Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, wanda ba shi da ihrami da zai sanya, idan ya zo daidai miƙatin ya ɗau haramar a cikin kayansa, ya ce labbaika Allahumma labbaika umra, ya riga sai ya ta labbaikarsa, ya shiga cikin harama. Yana sauka a Jidda sai ya cire kayan, ya cire kayan ya ɗaura ihrami. To a lokacin nan kawai ya saba ƙa'idar ihrami ne, ya yi mahzur, ya aikata abubuwan da ba a yi a cikin ihrami, wanda shi mai sauƙi ne bisa barin wajibi daga cikin wajibin hajji ko umra. Shi fidiya ake yi idan ka yi abin da yake mahzur min mahzuratil ihram, shine ka yanka ko ka ci da miskinai shida a harami, ko ka yi azumi uku, ko ka jeranta ko ka yi daban-daban, kuma kana da zaɓi, kowanne za ka iya yi.
Shi ko in ka ƙetare miƙati ka bar wajibi. Ibn Abbas ya ce duk wanda ya bar wajibi to zai yanka fa alaihi dam, to akwai jini a kansa. Jinin kuwa shine akuya ko raƙumi ko saniya wadda zaka yanka, shine ka yanka akuya a cikin harami. In baka da shi, shi wannan baka da zaɓi. In baka da kuɗin da zaka yanka, to shine zaka yi azumi 10. In a hajji ne kai uku a can, kai bakwai in ka dawo gida. In ku a umra ne kai 10 ko a can ko in ka dawo gida. Shi babu zaɓi, dole yankan za ka yi. In baka da ikon yankan shine za ka yi azumi guda 10 akan barin wajibi. Shi ya fi tsanani. Barin wajibi hadaya ne, amma yin mahzur daga cikin mahzuratul ihram, kamar ka shafa turare ko ka yi ihrami amma ka bar tufafinka a jikinka, ko ka bar hularka a jikinka, ko ka yanke farcenka, duk waɗannan abubuwan da ba a yi a cikin ihrami idan ka yi su to za ka yi fidiya ne, wadda ta zo fa fidiyatu min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Shine kai fidiya na ciyarwa, shine ciyar da miskine shida a can, ba a nan ba ka turo a wake da shinkafa a raba mutane a nan ba, a can za ka bayar. Ko kai yanka shi ma a can, ko kuma kai azumi uku, shi azumi uku ko a can ko a nan, shi zaɓi ake fidiya. An fahimci banci tsakanin fidiya da hadiya ko? To wannan ita ce fatawar Sheikh bin Baz. Wanda ya zamanto ba shi da ihramin da zai sanya a cikin jirgi din, gashi za a ƙetare miƙati, kar ya bari a ƙetare miƙati, sai dai in ya san in an sauka a Jidda zai tafi miƙatin ya ɗauko ihrami, wanda yake yanzu kuma ana zuwa. In ka yadda ka ɗan kashe 'yan kuɗinka, za ka samu ɗan taksi zai kai ka har Juhfa. Juhfa tana nan da masallaci da wurin wanka, ka je ka yi ka ɗauko ihrami daga can, ka kuɓuta. Nissi shine miƙati da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nissi gare shi ga mutanen da suke zuwa daga yamma har Spain. Za ka iya yin haka. Amma idan ka samu dama, in kana da iko tun a cikin jirgi din sai ka sanya haram. In baka da iko kuwa, kuma ka san ba za ka tafi wani miƙati ba, to shine wannan fatuwar da Sheikh bin Baz yake faɗa ya faɗa. Sai kai harama idan aka zo daidai miƙatin, kana cikin tufafinka, ka ci gaba da labbaika, ka riga ka shiga cikin umra. Kana sauka sai ka, in kana zuwa ka sami ihrami, sai ka cire kayanka ka ɗaura ihramin naka. Ita kuma mace ba ta da mushkila, tunda mace ba ta da wani kaya da aka ce shine dole ihraminta. Saboda haka tana cikin atamfarta ko hijabinta ko abayarta, in aka zo miƙati ba sai ta sa wannan ba, farin wandon da suke sawa da wannan rigar ba shi da alheri ma wannan, dan baya suturce su. Ba a ce ma mace akwai wani kaya da za ta sami ihrami, da kayan jikinta za ta yi harama. Saboda haka ana zuwa wajen kawai sai ta yi labbaika Allahumma labbaika umra, shikenan. Baki alaikum.
Kaina ina da entry visa a Makka. Sai a zan
Ka da entry visa a Makka, ya ban gane.
Misali yanzu ai masu entry visa sukan zama suna garin har zuwa wani lokaci, su da visa su a nan za su.
Idan mutum ya wai ya zauna a Makka ya yi hajji ne?
Yana so ya haji.
Yana so ya hajji. Yana so ya, in yana ba za su, mai entry visa ba sa barin sa ya hajji.
Eh, sai dai idan kana cikin Makka ba ka sai ba.
Wato sai dai ya shiga Makka da kayan gida. Eh, to kaga yayi hila kenan. Idan wannan wato mutum sai ya shiga Makka ya harama ya ganganta kin shiga ihrami dan a ƙyale shi shiga Makka. Wato shi idan mutum ya ganganta ya harama ya ganganta aikata mahzur daga cikin mahzuratul ihram, ko yayi fidiya sai ya tuba ga Allah, tunda yayi da gangan. Tunda yawanci ana maganar wanda ya fidiya nasiyan li ihramihi, mai manta cewa yana cikin ihrami ya aikata wannan mahzur din, shine zai yi fidiya, shine zai kafara. Amma wanda yana sane yayi, to bayan yayi fidiya din kuma yayi kafarar, sai kuma ya tuba ga Allah, tunda ya ganganta saba ma Allah. Saboda haka masu yin wannan abin da entry visa, bayan sun yi fidiyar sai kuma sun nemi gafarar Allah, wannan kuma suna tahtal mashi'a, in Allah ya so ya yafe, in Allah ya so kuma. Na'am?
Wali al'amr.
A'a, ai ba zancen ma a gaskiya ne akwai saba ma waliyul amr. Akwai saba ma waliyul amr. Wannan ma yana nan, shi ma sai ya tuba ga Allah.
Sannan kuma babban abu shine ai yayi abin da aka hana shi yayi. Yayi abin da an ce idan mutum ma za yalbasul muhrim, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace la yalbasul muhrim al-qumus was sarawil wal baranis. Ya faɗa hadisin, yace baya sawa, hani ne. To mutum ya irtikabin hanin domin ya samu damar shiga maka, kaga ya ganganta saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake wannan, ko da yayi fidyatul adha, sai kuma ya zo ya nemi gafara Allah akan saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi. To wannan yace, assalamu alaikum malam, Allah ya yi maka albarka, Allah ya ji kan hajjiya, amin. Yace wallahi malam, mafarki nayi daren shekaran jiya a cikin wannan masallacin kana gabatar da karatu. A cikin mafarkin sai ka nuna mana hoton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi malam, da naga hoton sai shauƙi ya kama ni, wallahi sai da na sumbace shi. Malam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hoton da ka nuna mana, fuskarsa cike da haske. Daga baya sai ka yi mana sadaka da dabino, kuma na shiga sahun gaba aka tada sallah. Wallahi malam, ina farkawa da hawaye na tashi. Allahu akbar. Allah ya sanya shi ta zamanto bushra tayyiba. Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓa daga gare mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Akwai dan uwan mu makwabcin wannan masallaci, General Sarki Muktar, za a yi masa aiki, za a yi masa operation ranar Talata. Muna roƙon Allah ka ba shi lafiya. Allah ka sa wannan operation da za a yi ya zamanto nasara da samun sauƙi da lafiya a gare shi. Akwai dan uwan mu ma, Malam Aminu, wanda yake wanke mana banɗaki, dan uwan mu shi ma ba dan uwansa ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Masu neman addu'a akan aure, Allah muna roƙonka Allah ka ba su zaman lafiya. Waɗanda kuma suke neman ayyuka, Allah ka yassare musu. Akwai waɗanda wani bawan Allah da aka kama shi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka kuɓutar da shi, Allah ka biya masa haƙƙinsa. Akwai masu buƙatu da masu neman aiki da sauran dukkan mabukatu, muna roƙonka Allah ka ba mu, Allah ka biya mu kowa buƙatunsa. Allah waɗannan, Allah ka inganta mana lafiyar mu, Allah ka inganta mana aminci, Allah ka inganta mana zaman lafiya, Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah ka yi mana zaɓi akan shugabancin ƙasar nan da shugabancin dukkan matakai da za a yi zaɓe a kansu. Allah ka amintar da mu a cikin wannan zaɓe da za a yi. Allah ka amintar da zaman lafiyar ƙasar mu. Allah, mummunan tanadi da masu mummunan nufi suke yi ga wannan ƙasa lokacin zaɓen, Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka amintar da mu, ka kuɓutar da mu. Allah, kamar yadda ka amintar da mu, ka kuɓutar da mu a shekarun baya, Allah wannan ma ka ba mu aminci fiye da nada. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.